Assalamu alaikum.
Wani ɗibi. A ce ko da zai zuwa ne ai ya shigo cikin kuran mutane, amma ba ya fara zuwa dafa ni.
Bai kamata. Eh, ya shigo gaba ba gaskiya.
Eh, sai ya zo ya dafa ni, sai ni ce mai ya haƙuri, dan yana dafa ni, ni kuma ba ma shi ni ɗiba ba, sai ni ɗibi mutuncin su da shi da shagon shawara. Sai ni ce mai ya hankuri na wurin makiɗin. Ya nuna cewa eh, lalle dai in gyara. Ni ce mai sai ya haƙuri. A yan cikin mako da na zo kawai suka kama shi, sai ce a'a, bai ra'ayin damben da kowa da ni yake damben. Sai ni ce mai to ya haƙuri. To bayan duk sun gama kamun na kawai sun wuce. Na je na koma can gehen musu, suna gehen su. Sai da na bari hankali ne ya kwanta. Amma ba wasan nake so ba. Ni kuma kawai sai na ce mai to ya cika hannu. To shi ma dama yana shirye da wasan.
Sai ya daure.
Saboda ka san wasa kowa na son ya ga an yi tare a ga yadda za a
Kwarai da gaske, su kafansa suka son su ɗauko ma ɗan uwansu.
Eh, tabbas haka ne. To ko da ma na cika hannuna, shi har ya ma cika hannu, hannu ne na shira na. To ai da aka zo aka yi wasa, ka gari ta kaya.
Gaskiya bata zo mai da kyawu ba, na gani.
To ka gani.
Ai bata zo mai da kyawu ba. To amma lokacin da sun kai zugan nan sun ka tunkaro ka, kai in lokacin za a baka zabi, tunda har da Bahagon Umaru shi ma ya taho neman wasa da ya gida.
Sannan bai na ya gida.
Ya gida.
Eh, ya
To cikin su kai dawa a cikin ranka da sun ka tunkaro kan nan?
To ni lokacin da suka tunkaro ni, kawai zan bar su da zugar su ne. Sai sun gama zugar su. Idan suna gama zugar su, ni arawa ta za ta bani wanda kawai zan yi wasa da shi.
Kuma sai ka son zuciya
Ba wai eh cewa lalle kwata so ni zan wasa da shi ba, saboda a'a, ban kai wannan lokacin da cewa kwato dafa na sai na wasa da shi.
Gaskiya ne, dole sai ka zaɓi wanda ka san kana hita.
Eh, dole sai na zaɓi wannan ne sannan rayuwa ta ta yarda da cewa ya wasa da shi. Sannan ya wasa da shi, amma ban kai lokacin da nake cewa eh lalle kwata dafa na sai na wasa da shi ba. Gaskiya ban kai ba.
To bayan ka tafi gida kuma sai da ka sake dawowa. Akwai ka shigo da sa'a gaskiya. Ka yi dambe da su Bahagon Sojan Kyallu, ka yi mai kisa biyu. Amma abin da ya ba mutane mamaki, damben ka da Autan FBH. Kwasanka bai san ka da zuwa ka kama babba ba. Baka wa babba rashin kunya, shi yasa su ma wasu matasan gurma da ko sun zo kamun dambe ga ka tsaye, sai dai su gaishe ka su wuce.
Gaskiya.
Ya me ba ka ƙwarin gwiwa dambe da Autan FBH? Ya taɓa yi maka wani abu ne wanda baka ji daɗi ba, ko kuma mi sa kai yadda za ka yi dambe da Autan FBH?
Auta Ebbe bai taɓa min wani abu wanda yake cewa gashi lalle ya min shi wanda har nake cewa gaskiya in kama shi ba.
Gaskiya ne.
Bai taɓa min shi ba ko da rana. Sannan kuma kowannan damba in ka duba ba ni na kama shi ba. Saboda in ni zan kama shi a dai wannan lokacin, gaskiya ba zan kama shi ba. Kana ganin mai gidan damban shi ya riƙa hannuna ya kai na har inda yake. Kuma da kai na inda yake, ai shi Autan Ebbe na san yana da mutunci sosai. Duk waɗannan masu gidan namu waɗanda ake cewa masu gidan mu na, ban taɓa ganin rashin kunya ke ko ta ɗaya rana gare su ba.
Gaskiya ne.
Saboda ni ma ba zan yi ƙudurin cewa in mai rashin kunya ba, da aka kai ni gare shi ana son wasan mu. Ai kana ganin ban ma ida isa inda yake ba, sai ne tsayi na. To ne tsayi na, shi Tambol shi da kai ne sai ya je ga makiɗi ya kama nuna makiɗi cewa ga damban da yake so. To shi kuma sai ya tadda waƙa ta, sai ya tadda waƙa ta. To ni kuma abin da ya sani wannan damban dan shi Auta inda ya lura dibi rayuwa na a lokacin, ai ban son wasa da shi. To sai na ga kawai shi awa yana son wasa, yana riƙe da yaggwaina ko da ma duba har ma ya cika hannun nashi.
Ya yi sauri ya daure. Gaskiya ne.
To ni kuma a lokacin da ya cika hannun nashi, sai ni dubi cewa a tunda ban zo na dafa shi ba ko kuma ne mai wani rashin kunya ba, kawai shine ke son wasa da ni. Ce to bari ni ma kawai sai in laura hannun nan. Ni ma sai na je sai na cika hannun nan, sai aka yi wasa, amma ni ban zo da rashin kunya cewa an kama shi ba. Ko nan da nan.
Gaskiya ne. Gaskiya ne.
Gaskiya babu haka.
To ka san duk wani abu na nasara yakan dan taho da ƙalubale. Kalubalen da ya biyo baya bayan ka buge shi Bahagon Umaru, Bahagon Buma. Bahagon Buma shi ya zo ya buge ka. Shi ma na ga kamar ba kai ka kama shi ba, shi ma haɗi na an kai an ka haɗa ku damben da kai da shi. Ko da ma kun taɓa yin dambe da Bahagon Buma?
Eh, gaskiya. Gaskiya har zama mun taɓa yi da shi. Amma dai bai taɓa kama ni ba gaskiya, kuma ni ban taɓa kama shi ba.
To shi yasa misali ka daɗe har yanzu baka sake kama shi dambe ba, saboda duk wannan mutuncin ne har yanzu, ko kuma me ka faruwa? Don an dai haɗa ku dambe Birnin Kebbi, wannan shi ma ba kai ka kama shi ba.
Eh, gaskiya.
Eh, ƙuri'a an ka yi ka ɗauko shi.
Eh, to ka gane?
Eh.
Shi yaron da ake faɗi, shi Bahagon Buma. Gaskiya ko shi yana da mutunci. Amma ka san duk mutuncin da tsakanin ka da ɗan Jamus da Gurmaɗa, shi wannan na daban ne gaskiya. Saboda yanzu duk yadda muke mutunci da shi, ai kaga tun da ni na ratsa aboki ne, shi ma ya ratsa ni. Kaga ai a yanzu ni ma gaskiya ina son ai wasan.
Kana son hansaka.
Eh, to ka gane?
Eh.
Saboda ni dai ai kisa da yamin ita dai kisa sunanta ne kisa. Amma ni wannan gaskiya ban ma aje ta gare na ta kan banna mai ran cewa wai kisa ce ba.
Ya cewa an buge ka baka rama ba.
Gaskiya ban aje ta ba, ni ban ma taɓa aje shi gare na da cewa wai ya buge ni da cewa lalle in dan wansa fa ina son hansa kam. Amma ni wannan kisa gaskiya ban taɓa aje ta gare na da cewa ta banna na Ban taɓa kawo ta ba gaskiya.
A matsayin ta bata maka rai ba. To akwai wasu dambe da sun ka biyo bayan wannan dambe, akwai dambe da Dogon Bahagon Zayyanu, akwai dambe da wane ne kafin shi, da Garko Kurma da shi Dogon Bahagon Zayyanu, kamar su ne wasannin da sun ka baka matsala. Na farko Garko Kurma ka sha kama shi da kanka Lokacin bai baka dambe ba sai wannan damben da shi ma an ka zo an ka haɗa ku. Garkuwar Kurma, ƙarhin ka ya ko gogewa ce ya nuna maka ko menene? Don ana ganin kamar ka kace mai baka ma tsaya mai kuna ta zagaye-zagaye cikin hili da sauransu. Garkuwar Kurma a dama misali kana son dambe da shi ne ko kuma mina na dai mi a tsakaninka da kai da Garkuwar Kurma ka haya wannan damben?
To gaskiya Garkuwar Kurma shi ma ai mafi yawan wancan magana ce da maka abin ga ta Autan Yadda. Shi ma ai inda yaro na ƙasa gare shi, gaskiya bai hoye cewa ya mai Walakanci ba ko kuma ya zo ya kama shi.
kama shi ba. Gaskiya ne.
Amma gaskiya ko ni wata rana na taɓa yin abin da sai da na dawo gehen mu na ga cewa ban kyauta ba. Na taɓa zuwa har can da yake, gaskiya na kama shi.
Eh. Ya ce maka ya.
Ya dibe ni sai ya ce mai in yi hankuri, ka gane? Sai ni ce mai to shike. Ni ma da na dawo sai da na ji nauyin abin. To daga baya shi ciyaman sai ya ce lalle wannan damban Dole sai an yi shi.
dole sai an yi shi.
To da ya ce dole sai an yi shi, gaskiya ni ma dole sai ni rutsa ne shi. Amma dai ita magana ƙarfi, lalle na yarda da cewa ko da ya yi ƙarfi na ne, ba da wata tahiya ba, amma ita kan gogewa ya na gogewa.
Gaskiya ne.
Gaskiya ya na gogewa, saboda shi ma ai ka gane mun yi wasa, kuma gaskiya ya bige ni, kuma kisa sunanta kisa.
Ya girme ka da
Amma dai wannan kisa ita ma kawai.
Gaskiya ne. Jama wanda ya ba mutane misali yan Jamus ya bata musu rai, yana kila kai ma ka lura wannan lokaci ba damben kamar damben ka da Dogon Bakon Tsaya. Ana cewa to ana ganin lokacin kai lokacin ka ya fara, shi ma yana nashi lokaci, amma abinda mutane ke cewa wannan kisan da ya ma ka kace mai, da gaske ka kace ma Dogon Bakon Tsaya ka haya damben nan?
Ba ka ce mai ne ba.
Mi faru?
Kawai dai Allah na kawo wannan lamarin haka nan. Ni ma karan kai na kisa da na koma gehe na ɗora mamakin kisa, saboda ni kisa idan an kai min kisa, in dai na nausa an ka nause ni, to idan na kama ƙasa, na yarda da cewa na kama ƙasa bisa ga kunoshin mutum bai ba, gaskiya in shi ɗaya kawai na haɗi, saboda gaskiya ni ma kisan nan ta ɓanna mai rai. Gaskiya ta ɓanna mai rai. Da a ce na naushe shi ya naushe ni, eh, da gaskiya ba za ta ratsa ni sosai ba. Amma abin da ya tsaya min ga rayuwa, ya san ni bai mai nausi ko guda ba lokacin da ya samu ya cin min ko ni ce da wazan yi, to kuma wallahi shi ma Har ya riga ni.
Har ya sake dawowa. Tun daga shi dogo ya hika tsawo ai ko?
Ya hi ni tsawo, kuma gaskiya ba ƙarfin mu ɗaya ba, kai ma ka sani.
Ba ƙarshen ku guda ba gaskiya.
Eh, gaskiya.
Rutsawa ne dai kai tun da ba cikin kayan gida ma kake dai an ka cilista an ka sa ka kai damben.
Eh, gaskiya ai mahi yawa duk waɗannan ba in ka gane ni su ne ke shi ciyaman shi ne ke haɗa su.
To Dogon ɗan Tagaye, amma ni kamar ni abin da nika gani babu damben da ka baka ƙalubale yanzu duniya kamar Autan na Maiwa.
Gaskiya babu.
Ya hi kawo ma ƙalubale, shine ake ganin kamar ƙarhin kama ya kai da gogewar ka ta kai dambe da shi ma ka hita lahiya lau. Don da kai duk dogon gajeren mutum wani lokaci in dai ka rutsa da shi ba dole ne shi shanye shi ta hannunka ba, amma Autan na Maiwa yana samun sa'a ka.
To ka san
Mina na yake ya ka nuna maka wa shi ma gogewar ta kwayo na ya kai ma ko mina na
To ka gane, ita jaraba tana hawan kan kowa gaskiya.
Gaskiya.
Wannan ni na ɗauke ta jaraba ce gaskiya. Saboda ni ai saboda mun ka taka da shi, ni ban iya kawo cewa eh lalle yanzu yana yi maza maza ya wuce da ni gaskiya.
Gaskiya ne.
Saboda ka san duk yadda kake samun nasara, za a iya samu wanda zai baka wahala gaskiya.
Wannan gaskiya ne.
Saboda ni ai in dai mutane na irin su gajeru ai ba su cika ban wahala ba, amma shi ka gan yazo shi sai kawai duk ma sai ya dama min lissafi.
Wallahi gaskiya ne.
Gaskiya nasara ce Allah ya mai gare ni ta kwan kayan mu ƙara zuwa gaba.
To.
Sai yana nan zuwa.
Ka je Kano kuma ka shiga Kano da ƙafar dama. Ranar da ka je an haɗa ka da gogagge ma fiye da duk waɗanda da ake cewa gogagge ne, don shi ɗan Khalifa shekara 7 da ta wuce ɗan Khalifa na dambe a matsayin gogaggen ɗan dambe ba ɗan koyo ba. Lokacin da aka kama ɗan Khalifa an ka ce ɗaura ba za ga ɗan Khalifa kai dambe da shi, ka san shi, ka taɓa jin labari ne?
Gaskiya ina dai gani ne abu. Ina ganin dambaye ne gaskiya, amma ba mu taɓa haɗuwa da shi.
Baka taɓa gani ne ba ga ido da ido?
Ba mu taɓa haɗuwa ba sai ga wannan karon.
To lokacin da aka jawo ma shi a matsayin wanda a tsohon nan dambe an ka haɗa ka da shi, mi kan jigarar ka, mi zuciyarka ka faɗa maka yau ne fara zuwa Kano an haɗa ni da wani gogaggen ɗan dambe kuma hidda kaina na taho in yi, mi zuciyarka ka nuna maka game da ɗan Khalifa?
To ni abin da zuciya ta ke nuna min, ƙarfi ma na jiya.
Ko?
Wallahi ƙarfi na jiya. Saboda ni ban ma ribe ba ne ma kallon wanda zai wahalar da ni, gaskiya ban yi mai wannan kallo ba.
Ba kai mai wannan kallo ba?
Ban yi mai shi ba gaskiya.
To kuma damben kuma sai ta zo cikin sauƙi kuma ka buge shi.
Ta zo cikin sauƙi gaskiya, Allah ya azane sama ne.
To amma abin da ka yi Kano wanda ya hiba kowa mamaki, Dogon Shagon Idi, duk da ban sani ba, duk da shi ma mazaunin damben ƙauye ne, na san inda kaka zama yana zama.
Sosai.
Kafin Kano kun taɓa haɗuwa da shi, dambe ya taɓa haɗa ku?
Gaskiya dan bai taɓa haɗa mu ba, amma mun zama da shi gaskiya da dama, ba ma waje ɗaya ba.
Bai kama ka ba ka kama shi?
Bai kama ni ban kama shi.
Ko da ka je yayi dambe da Autan Mamman, ana ganin ya wahal da Autan Mamman, Autan Mamman ya kasa yadda zai yi shi. Cikin ma kana dambe ana ji ana ɗan litina hadin yaƙi sai da Autan Mamman.
Gaskiya.
Kuma ga yaron Autan Mamman ya shiga hannun Shagon Idi. Kuɗi an ka aza mai ka ce ka ɗauka. Ga kuɗin Manu, ga kuɗin Dogon Bahagon Zayanu, ga kuɗin Garkuwar Dutse, ga kuɗin wa, ga kuɗin wa. Me yasa ka ɗauki na Dogon Shagon Idi?
Ko na shi ba ni na ɗauka ba.
To.
Coach shi ya ɗauke su da kai ne, saboda waɗanda aka kira mu muka je wurin ɗauka kuɗin. Kowannen su ya yi gaba gaba da waɗancan, duk sun ɗauki kuɗin su. To ni a lokacin ma tsaye ma ne kawai ina kallo ne, saboda gaskiya ni haka dai tsaye in je in kama shi, gaskiya ba zan je in kama shi ba. Saboda mutumin shi ma mai mutunci ne sosai.
Shi Dogon Shagon Idi kuna mutunci da shi ƙwarai?
Gaskiya muna mutunci da shi sosai wallahi.
To ina jin ka.
To a lokacin da ni tsaye.
Kwaca kwacan Roget ko Sani Yaron Mamman ko Dogon Kudu Sanin Kurna, wa ɗauko kuɗin nan?
To ni kai ani ba ma da waye sai haka wannan dai gajeren nan farin din wanga ina ganin.
Roget.
Farin nan, eh.
Eh, Roget shi ya ɗauko ma kuɗin Shagon Idi.
Ka gane? Ina tsaye sai ya ce, "Dogo, kuɗin wa ka ɗauka?" Sai ne dariya.
Ka ce
Ina girgiza kai, eh. Sai ya duka kawai sai ya ɗauki kuɗi. Yana ɗauka kuɗi sai kawai sai ya faɗi sai ce Dogo ya ɗauki kuɗin Dogon Shagon Idi. Shi ma Dogon Shagon Idi ai ya sani. Shi ma karan kai ne ya sani ba ni ɗauki, ban ɗauki kuɗi ne ba. Eh, ban ɗauka ba, dan a lokacin shi ma ya san ai akwai mutunci. Ya dube ni dube shi. Ya girgiza kai na girgiza kai. Amma ya gana ya abin nihi, ni ma na gana abin nihi, ka gane? Amma ya san.
Turmin ku nawa da Dogon Shagon Idi?
To mun yi na ɗaya sai ga na biyu gaskiya.
Sai ga na biyu ka cimma Dogon Shagon Idi.
Gaskiya.
Ni coach ɗin Jamus ka faɗa maka lokacin da zaka dambe Shagon Idi? Me ya ka gaya maka mai? Saboda ɗan dambe akwai dai ya iya dafa, ya iya kauce ma bugu, kuma yana da hannun ƙwarai in ya nausa. Ni Roget ka faɗa maka shi da ɗauko ma waɗannan kuɗi ya ɗauko ma na wahala?
To gaskiya a lokacin kayan mataka ya ce mai in kula da shi saboda dai ba yaro ba ne. A wani haka ya ce ba yaro ba ne. Tunda dambe ta riga ta haɗo mu da shi. Saboda haka in san irin target ɗin da zai mai, ba warin dambe na ba ne. Sai na ce mai, to ni abin da nake so gare ka, ka roƙan min Allah, Allah ya san lahiya. Sannan kuma ka kama min roƙo Ubangiji Allah ya aza mu sama. To kuma sai aka yi dace da lokacin 'yan amin sun amsa. Kuma sai muka samu Eh.
Allah ya ansa addu'arka. Da ka tafi kai tsaye, kafin in taimaka tambaya ta gaba. Da zaɓin kanka ne, kuɗin wa zaka ɗauka?
Da zaɓin kaina ne? Gaskiya Dogon Bahagon Zani shi da ya bige ni su zan ɗauka.
Ah, wai zuwan da ka yi da wani bai ɗauki kuɗin nan ba sai ka ɗauke su?
Gaskiya su zan ɗauka. Ko da zai ƙara buge ni ne. Gaskiya su zan ɗauka.
Sai Roge ta yi ma katsalan da ya ɗauko maka waɗanda baka ce a ɗauko ma ba.
Gaskiya.
Na ji an yi ma wani suna Kano. Wai shagon 'yan YouTube.
Haka ne gaskiya.
Me haɗa ka da 'yan YouTube haka zama shagon su?
Mutuncin ku ne. Mutuncin ku na da kai da su.
Su 'yan YouTube ɗin Kano?
Eh, tabbas. Gaskiya mutuncin ku ne.
An ce da kai dambe kai kisa da 'yan YouTube ɗin da kowa kuwa ya kai, kowa daɗi ya ji cewa ka buge wannan mutumin. Ya ka buge Dogon Shagon Idi. An ce kyauta sun kai ma, da gaske ne?
Allah sun kyauta min sosai, saboda duk wanda ka sani in dai mai ɗauka hoto na nan gehen. Gaskiya kowannen su ya min hidima sosai wallahi.
Kowa sai da ɗauko wani abu
Wallahi kowannen su sai da yabon gaskiya.
Kai. To Dogon Ɗan Tagaya, bari mu duba zaman ka Kano. Ana cewa Kano jami'ar dambe ce, Kano jami'a, jami'a, jami'a. Akwai bambanci tsakanin Kano da Sokoto da sauran wurare. Mi a bambancin da kai ka gani?
Gaskiya akwai.
Mi a bambancin?
Akwai bambancin training. Gaskiya akwai bambancin training. Sannan ko a tsarin wasan su gaskiya akwai bambanci, ba ɗaya ba ne da nan.
Mi a bambanta tsarin su da namu?
To na farko dai ne ce bambancin su training. Saboda gaskiya idan zaka iya training, to daga nan har da ka je Kano ka dawo cikin training kake. Ka ko ga nan ne gaskiya muna da raggancin training wallahi.
Gaskiya nan babu training.
Muna da raggancin training. Amma a can za a zo a tashe ka, sai dai in baka tashi ba. In kan baka tashi ba, ba a tilasta ka dole sai ka Amma za a tashe ka, je ka training.
Sai ka yi.
Shi a bambancin mu. Sannan tsarin wasan mu da su. Inda nace ma tsarin wasan mu ba ɗaya ba ne. Mu dai kaga can idan ka buga wasa yau, to gobe sai an samu damben kuɗi. Ka gane?
Don ka samu.
To ko an buge ka zaka samu amfanin da ka kai ma iyayenka.
Gaskiya.
To ni kuma ka gani nace akwai bambancin wasa da nan.
Gaskiya.
Saboda na ai kai ka duba ka gani iya yaƙi dai nan. Na yaƙi sosai.
Gaskiya ne.
Na buge, na buge, na buge, an buge, an buge, an buge. Amma kana gani damben kuɗi ba a taɓa samun shi wanda yake gashi zan cewa na samu damben kuɗi ba dai wanda zan aje kuɗi da gehe, sai dai idan na yi wasa Allah ya taimaka ni samu gaskiya ga sukuta. Amma in dai damben kuɗi ne so guda ne aka samu na 20,000, in dai na kuɗi ne shine.
An saka da takabbaro ta Shagon Boka, ya aka yi?
Eh, na Shagon Boka mai rocewa ne.
Ko?
Eh, ka san abin da sani ce ma haka nan?
A'a.
Da ya samu nasara a kaina. Da safiya ta waye.
Na zo na mai kamu biyu. Na farko da na kama shi, sai ya foke da ni ƙyale ni. Na biyu da na kama shi, sai ce mai eh in je in cika hannuna. Na zo na ɗarme hannuna. Ni kawai sama dai na ganin shi har ya cika hannu ne da shi da wannan Baturen nan, eh.
Bature nan. Eh, dan
To yana gama wasa. Da ya gama wasa azani zafin zuciya ta kuma tun na ce mai ya cika
Kuma an buge shi ba bature ya kunyata shi.
To da ya zo sai na dawo gare mu. To ni kuma lokacin da ya zo wajen mu har na ji daɗi cewa eh lalle ce min zan gyara mai wasa. Kawai sai ya ce ma aboki na ya gyara su wasa. Autan Musa.
Autan Musa.
Eh, sai Autan Musa ce mai to ya aka yi, shi ma ya je ya kamo shi da zai ce mai ya yi haƙuri. Yanzu zai zo ya kama shi, saboda haka ya je ya huta tun da shi yanzu ya san gawa an buge shi.
Subhanallah.
Kawai sai ya kama haya ya wuce.
Sai ta ya ce.
Eh, to mu kuma ai daidai da lokacin tafiyar mu ta zo a lokacin da mun ce idan mun cika sati za mu dawo, haka mun kai kafin mu je can. Sai muka wuce ki, amma ai na san Allah da inda akwai wancan rai za a haɗi.
Za a sake koma. To kuma ka baro damben ka na mota, shi ya za a yi ga kuma kada rauni?
To ai raunin shi an matsala gaskiya.
To yanzu dai a taƙaice dai in an kira ka ga halin da kake ciki babu wannan magana wannan inda ya kusa za a yi shi.
Ai abin da mun ka so, mun so mu koma a yau Alhamis ko?
Eh.
Mun so mu koma, amma kaga tun na samu jaraba.
Eh, gaskiya dole a bari a samu sauƙi.
Gaskiya dole sai in yi haƙuri gaskiya.
To dogon
Amma ba dan wannan jaraba ba, insha Allah za mu ji.
To dogon nan ta gaya, akwai tambaya ta kusa ga ta ƙarshe wadda zan maka. Tambaya ita ce, mai gidanka shi na America ya ce ya ga ka ɗauki, bai sa ran ya tura ka Kano ka dawo lokacin da ka dawo ba, ya so ka yi wata guda duk wani dubarar yaƙi da gogewa ka samu. To sai ka yi saurin dawowa. Wannan har ya sa yaran shi ya ɓaci, ya yi faɗa sosai. Na farko, me zaka ce mai gidanka na America kan wanga abin da ya ce ya ɓata mishi rai, ya kamata in zaka dawo ma a faɗa mai cewa ga uzurin da ya kam zaka ya mai da kai gida, tun da shi da ci gaba ya kason ka, shi yasa ya matsa ka je Kano?
To na farko abin da zan ce mai, ya yi haƙuri. Kuma Kano insha Allah zan koma Kano. Sannan ƙalubalen da an ka samu, abin da ya sama na ƙara rawa kafin a yi magana cewa sati ɗaya, lallai da sati ɗaya mun kashi.
Kuma ga aikin auren shagon jawaya ƙwarai ya taso.
To kaga da ni je Shi wanga shagon jawaya akwai aiki ne wanda ya tashi sosai.
Kwarai da gaske.
To can ma a Kano ɗin ai hannuna shi ɗan Liti ya yi ta kai ne waje biyu Ana yi min gyaran hannun.
ana gyara.
Ka gane? To gaskiya kuma alhamdulillah. To hannun ma da na ga na same shi ai da wata wasu kwata kuma ni ji ƙarfin gwiwa cewa lalle na samu hannun. Sai ni zo na kama wasa da ni cewa eh lalle ni ji hannun ya tsaya tabban tabban, ran Alhamis za mu koma a ci gaba da wancan damban.
Wannan gaskiya ne.
To sai zan kuma an koma samun jaraba, hannun ya tashi. Saboda haka yanzu ina roƙo ne da Allah ya haƙuri, nan da sati ɗaya insha Allah na samu hannun zan koma jami'a.
Za ka koma. To Shamsu, ya tambaye ka?
Duk tambayoyin da ka yi mai, akwai damben da kan manta ban ga ka tambaye shi ba tare da shagon Jango.
Ban son a yi magana damben nan, Shamsu, bari.
Ce shi kenan.
Saboda damben nan akwai wani sirri wanda ya shahe ni da ni wanda bai kamata wani ya jiya ba.
Gaskiya. Haka ne gaskiya.
Eh, maganar dambe ne da shagon Jango. Eh, mutane su yi haƙuri, ba abin da za a hito a faɗi ga media.
Ai haƙuri gaskiya, akwai wani sirri a tsakani.
Akwai wani sirri gaskiya.
Eh, gaskiya.
Eh, to kai kana da tambaya? Malam Buhari, jaruman dambe yan mazan jiya. Shamsu, tambayoyinka kai ma sun To dogon ɗan tagaye, yanzu da kake cikin wanga lokaci da ake ciki, wa a garanka?
Ita ce da wani.
Kana da wani ɗan dambe wanda haka yi roƙon Allah ya sake haɗa ku da shi ba da daɗewa ba, wanda shi kullum da shi ya kwana da shi ka tashi?
To ita dai rayuwa kala kala ce gaskiya.
Haka ne.
Saboda ni dan ka buge ni, ban taɓa wai in ce in aje ka in kwanda kai in tashi da kai ba. Sai dai in mun zo hili ni ganka ka gani, sai in ji cewa eh lalle ina neman hansa gare ka. Amma ni ban taɓa kwana da mutum cikin zuciyata in tashi da shi ba.
Ce kana
A'a, saboda ni na san me yi nake. Sannan kan haya min biyu, kai ma ka sani.
Kana yi ka Wannan gaskiya ne, amma dai to shekaran jiya ba haka Umaru ya kwale ka ari sana'a mai gidan kohoro, ka hito da gudu ka ci kunkuru.
Sai na yi na wuce. To ba wa Umaru, ai da ni da shi goro ya ci goro na.
Ko?
A kai ma ka sani.
Gaskiya ne.
Goro ya ci goro na, sannan kuma a lokacin da haka nan ta kasance din sadda na runguma shi, ai ga matsalar ita ce ni jiya. Ka ga tunda Allah ya ban Hausar da
haka ce, to tun daga dama ta samu barka cikin kuru.
Tunda Allah ya ban Hausar da hannun ji lalle na rauni, ai haka ne dace ne mana.
Gaskiya ne. Shi amma
Saboda ka gani ce ma in juya in sheka da gudu, shi ai zai iya cin min kawai kaɗa na hannu mugun sai ya wannan.
Gaskiya ne.
Amma ga haka da Allah ya ban dubaran ne mai haka, ai kaga wanda wasa ta zo ko.
To, dogon nan ta gaya, mun gode da ka ba mu lokacin ka da yake kana kan hanya zuwa gida. Ubangiji Allah ya maku arzikin sauka lahiya, kuma Allah ya sa a isko iyaye lahiya. Kuma muna gaishe su in kun ji.
Amsa ya suna ji.
To jama'a, duka duka nan muka kawo ƙarshen shi wannan shiri, a madadin duk wanda suka taimaka wannan shirin ya zo gare ku, musamman a Shamsu Shagon Hassan Niga da shi da Zulkarnain mai jaruman Dambe TV da kuma Buhari mai yan mazan TV. Ni Al'amin Sokoto nake cewa ku huta lafiya.
Ni mai shagon yan.